Wannan shine mutumin da ya gina rocket da hannun shi duk domin ya karyata scientist, ya tabbatar da mutanen duniya cewa fa duniyar mu flat ce. Da farko da ya harba rocket ɗin ya sama da shi, ya dinga zagayawa da shi, ya ki sakkowa da shi. Yana ta faman ihu a sama. Daga baya kuma dai Allah sarki, rocket ɗin ne ma dai sanadiyar ransa. Wannan mutum sunan shi Mad Mike Hughes, wato mahaukacin Mike. Kuma kamar yadda na gaya muku, ya gina rocket da hannun shi duk domin ya tabbatar da mutane cewa fa Earth is flat, wato duniyar mu flat ce. A 2014 aka fara project ɗin Mike Tyson kamar yadda kuke gani, a yayin da ya ci nasarar zuwa 1875 feet a sama. Da ga rocket ɗin nashi ya kai tsawon da yake so fa, ya fara sako ƙasa sai ya kunna parachute, bara ku gani. Nan take 'yan rescue team suka ƙarasa inda yake, da aka je aka tarar da shi ya jigata, sai aka ciro shi daga cikin wannan kwangwarwar rocket ɗin da ya gina.
I don't know if I broke my back, please. I don't know if I broke my back.
A inda da kunnen ku ce bai sani ba ko ya karya bayansa. Mahaukacin Mike ya ƙara gwada makamancin haka a 2018, ya ƙara cin nasarar da ta fita da. Wanda ya tara kuɗin shi ya kukuce fa kimanin dala 18,000, wanda ya ce wannan karin zai kai tsawon 5000 feet. To kamar yadda ya wayo a wancan karin, idan rocket ɗin ya fara sakkowa sai ya kunna parachute, sai ya sako a hankali. To ashe da ajali. To sai aka musu aka samu matsala, ana harba Mike fa sai parachute ya faɗo kamar ci gani pow, shi kuma ya tafi sama. Bara ku gani da idanuwanku. A ƙarshe bacin Mike ya rasu, makusantansa suka ce fa ya san da cewa daman duniya ba flat ba, kawai dai yana so ya raising ɗin kuɗaɗe ne domin ya gina rocket ɗin shi. Ya rasu shekara 4 da suka gabata, 2020, yana ɗan shekara 64.